Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Kashi na 19. Momi tana kashe gas ta ji sallamar Auwal. Ta amsa sallamar tare da wucewa ta ji ta buɗe masa ƙofa. In dai ita ɗaya ke gidan, haka take kulle ƙofa da key saboda zuwan bazatan da Muntari ya tsiriye. Yanzu kam ya fito mata da maitansa fili. Har yanzu ina son auren ki Maryam, ba zan kuma haƙura ba har sai kin zama tawa. Abin da ya faɗa mata kenan wani rana da ya zo jim kaɗan bayan ya dawo daga kai Zaituna Lagos. Ya Allahu, Momi, ashe haka kika yi fama? Dariya Maryam ta yi ta ce, "Haba son, tun shekarar farko? Gaskiya na jinjina miki Momi. Allah karatun nan da wahala. Sai ka ƙara ɗaura ɗamara, it's not easy being a barrister. Akwai juice ɗin kankana a fridge, ɗazu na sa, ina ga yayi sanyi yanzu." Auwal ya ce, "Bari in watsa ruwa tukunna, ina Junior?" Ya yi bacci. Shigewar Auwal ɗaki yayi daidai da tsaruwar mota a ƙofar gidan nasu. Ko bata duba ba ta san Muntari ne. Ta ja dogon tsaki ta wuce kicin don ta kwashe abincin da ta sauke. Sallamarsa da Auwal ya ji ne ya sa shi fasa cire kaya ya fito falo yana gaishe shi. Da baya ma gaishe da Muntarin sai da iya ta masa faɗa tukunna. "Ina Salman?" Ya tambaya yana gyara hannun babbar rigansa. "Yana Islamiyya. Kira min Maryam," ya faɗa yana zama akan kujera. Bai Musa ba ya shiga kicin ya gaya mata saƙon Muntari, duk da kuwa daga kicin ɗin tana jin maganganunsu. Sai da ta gama abin da za ta yi a kicin ɗin kafin ta fito bayan kusan minti 12 da zuwansa. "Na zo ne na shaida miki cewa daga gobe Salman zai koma gidana. Ina ga aikin da kike yi ya ɗauke miki hankali akan tarbiyyar yaranki." Kallon Auwal ta yi wanda ya fahimci me take nufi, ya yi saurin barin falon. "Ban gane Salman zai koma gidanka ba. Zaituna da ka ɗauke bai ishe ka ba, sai ka koma kan Salman? Idan shi ma boarding school ɗin ne ka kai shi, har bangon duniya idan ka ga dama ka kai shi." Ta ƙarasa maganar tana juyawa za ta shige ciki. Ya ce, "Salman na shan sigari." Cak ta tsaya jin abin da ya faɗa. "Sigari kuma? Ta nan kuma ka ɓullo? Don ka ɗaura wa ɗan cikinka sharri?" Maryam kenan. Ga shi nan ki karanta, saƙo ne daga makarantarsu. Shi da wasu ɗalibai an kama su suna shan sigari a bayan makaranta yau. Maryam ta karɓi takardar ta karanta. "Na riga na kashe maganar, amma na ɗau matakin da ya dace. Don haka ki haɗa kayansa, gobe zan aiko direba ya zo ya ɗauke shi. Ba inda Salman zai je. Ka kalle ni da kyau Muntari, ba inda zai je." Miƙewa yana faɗin, "Sai na gan shi." Ta kasa gaskata abin da Muntari ya faɗa. Gashi an rubuta cewa an ba su suspension na sati ɗaya bayan an musu bulala goma goma a gaban assembly. Inna lillahi. Salman da sigari, a ina ya koyi shanta? A ina ma ya santa? Kwata-kwata nawa Salman yake, yaro ɗan shekara 12 da ke JSS 2? Ɗazu da ya dawo daga school ta gan shi wani iri, da ta tambaye shi ko lafiya ce mata ya kansa ke ciwo. Zama ta yi a falon tana karkaɗa kafa, hannunta riƙe da wayar rediyo. Auwal na gefe yana tararradin abin da zai faru. Daidai magariba ta kawo kai, Salman ya yi sallama ya shigo falon. Tuni dama idonsa ya yi ja saboda kuka da ya sha. Ba ma Islamiyya ya je ba, ya je ya ɓoye ne a ɗaya layin su. Yana son gaya wa Momi abin da ya faru, amma kuma yana tsoron ba za ta yarda da shi ba. Yana ganin momin nasa hankalinsa ya kuma tashi. "Zo nan," ta daka masa tsawa ganin ya ƙi ƙarasowa. "Momi," saukar wayar a bayansa ya hana shi magana. "Sigari ko? Sigari Salman?" Ta sake yarɓa masa wayar. Ganin dai Momi ba ta da niyyar sassautawa ya sa Auwal ya shiga tsakani yana ba ta haƙuri. Da ƙyar ta haƙura ta bar dukan Salman, ta jefar da wayar tana huci ta shige ɗaki. Daren ranar kasa cin abinci ta yi saboda baƙin ciki. Bata taɓa ɗauka renon yara da tarbiyyansu na da wahala ba sai yanzu da TJ baya nan. Kafin su kwanta Auwal ya rarrashi Salman akan ya gaya masa gaskiyar abin da ya faru sai ya sanar da shi. Lokacin break ne ya nemi littafinsa na math ya rasa, to ya san Hassan wanda suke zaune seat ɗaya ya tambayi littafin da safe akan zai kwafi homework da aka ba su. Salman ya hana shi littafin, ya ce me ya hana shi yin assignment ɗin da kansa. A ta bayan school ɗin da su Hassan ke yawan zama shi da gang ɗinsa ya je don ya tambaye shi maganar littafin, to yana zuwa ya same su suna shan sigari. Ya fara yi wa Hassan magana kenan sai ga wani malamin su ya ritsa su a wajen. Shi Hassan haushin Salman da yake ji ne ya sa shi rantsewa akan Salman ma yana sha. Shi ne aka haɗa su aka musu hukunci. An kira numban Maryam switch off, shi ne Salman ya bada na Muntari aka kira tunda numban Maryam da TJ kaɗai ne a file ɗin makaranta.
Auwal ya gamsu da bayanansa, don da Salman na shan sigari da zai gane tunda tare suke kwana. Washe gari da ƙyar Momi ta nutsu ta saurari bayanan Auwal, ta kuma haɗa da yi wa Salman ɗin tambayoyi wanda ya sake gamsar da ita gaskiya Salman ɗin ya faɗa. Abinka da lauya, tuni ta ce za ta je makarantar a sake bibiyar case ɗin don ba za a ɓata wa ɗanta suna ba. Saboda ta ɗan rarrashe shi dukan da ta masa jiya, sai ta buge da dafa masa favorite dish ɗinsa. Da yamma kuwa sai ga direban Muntari wai ya zo ɗaukan Salman, ta ce masa ya wuce ya tafi, ba inda Salman zai je. Kashe gari sai ga Muntari da sassafe ya zo, wai a dole zai tafi da Salman, ta kuwa wanke shi tatas, ta haɗa mishi da cewa da Salman ya zauna gidansa gara ta kai shi almajiranci. Hakan ya sosa ran Muntari sosai. Wasa-wasa sai gashi har sati ana hayya-hayya tsakanin Maryam da Muntari. Shi ya kafe akan dole zai tafi da Salman, ita kuma ta ƙi. Har sawa ya yi yayan TJ, wato baban Auwal, ya kira ta akan ta bari Salman ya koma wajen Muntarin tunda dai kusa suke. Duk lokacin da take son ganinsa za ta gan shi. Ta yi mamakin maganganunsa duba da yadda ita kuma ta riƙe ɗansa Auwal tun yana yaro har yanzu da yake aji ɗaya a jami'a. Amma a ce nata ɗan sai an kai shi wani waje, and gidan Muntari for that matter, wanda ta san duk strategy nashi ne don dai ya hana ta farin ciki tunda ta ƙi shi. A cikin satin kuwa maganar makarantarsa ta warware, domin kuwa bayan Hassan ya sha rikitattun tambayoyi a wajen Barista Maryam Nkiru, sai da ya faɗi gaskiyar al'amari da bakinsa. Hakan ya sa aka janye punishment ɗin Salman tare da bawa mahaifiyarsa haƙuri, aka kuma sa Hassan ɗin suka ba shi haƙuri. Bayan sati 2, in hearing za su yi, don haka a ofishin alkali suka haɗu inda za a yi sasantawa tsakaninta da Muntari da ya kai ƙaranta. Tare da lauyansa ya zo, ita kuwa ita da kanta ta representing kanta. Lauyansa ya ba da bayani tare da gabatar da manufar Muntari na son ɗauke Salman a hannun Maryam, wai Junior ma idan ya shekara 3 zai karɓe shi. Bayan ya gama karanto labaran ƙaryan kuregensa, sannan Maryam ta faɗi nata bayanin na son ci gaba da kula da ɗanta. Ta yi referencing da Auwal da ta yi wa tarbiyya har yanzu babu wanda ya taɓa yi masa shaida da mummunan hali. Lauyan Muntari ya nuna cewa a lokacin ba ita kaɗai ta yi tarbiyyansa ba, lokacin ita da mijinta ne, yanzu kuma ba ta da miji. Ya kuma kawo batun suspension ɗin da aka ba wa Salman saboda an kama shi yana shan sigari. Kafin ta yi magana, ta ɗauko takardar ban haƙuri da makaranta ta rubuta saboda sharrin da aka yi wa Salman. Nan jikin lauyan Muntari ya yi sanyi, amma duk da haka bai gaza ba ya kawo batun yadda rashin uba a rayuwar Salman ka iya jawo taɓarɓarewar tarbiyyarsa. Maryam ta yi murmushin gefen baki ta ce, "Idan har ba zan iya ba wa ɗana tarbiyya mai kyau ba, to babu ta inda Muntari zai iya ba shi tarbiyya. Muntari mutum ne mai shan giya, idan ya musa hakan za a iya kiran matarsa ta ba da shaida, ko kuma a je a binciki gidansa za a samu shaidar giya a ciki. Na biyu, Muntari dukan mata yake yi, ga report nan na dukan matarsa da ya yi lokacin tana ɗauke da cikin wata 6. Akwai lambar wayar likitan da ya duba ta lokacin da aka kai ta asibiti, zai iya ba da shaida kan hakan. Muntari ba shi da lokacin kansa saboda ɗan kasuwa ne, yau Kano gobe Lagos. Idan wannan ba su gamsar ba, ina da wasu hujjojin da zai tabbatar da rashin dacewar zaman Salman tare da shi." Da alƙali bai bata nasara ba, ta yi niyyar faɗin nemanta da yake yi da aurenta lokacin da TJ yake ƙasar waje, don har photocopy na letters da cards da yake aiko mata ta zo da su. Ta yi niyyar sanar da alƙali ƙoƙarin fyaɗe da Muntari ya mata a shekarun baya, amma alƙali ya bata nasara kuma Muntari bai ja da hakan ba don yana tsoron tone-tone. Idan aka je bincika masa gida neman giya, ba giya kaɗai za a samu ba, har da ƙwaya. Maryam ta fito daga ofis ɗin ranta fari, tana daidai da Muntari duk inda zai je ya dawo. Ta yi kewar ‘yarta ba kaɗan ba, amma ba ta da lokaci ko means na zuwa mata visiting har Lagos, ta dai mata alƙawarin za ta je graduation ɗinsu. Bayan maganar Salman ta lafa, Muntari ya zo da wata fitinar kuma, wai yana so ya saida gidan da Maryam ke ciki saboda za a raba gadon TJ. Da yi hakan ne don ta tada hankalinta, sai kuma ta ce masa bismillah, idan ya isa ya siyar, tunda gida dai da sunanta aka siya, kuma ma takardun gidan na hannunta, sunanta ne kuma a kai. Da ya ga bata damu ba, sai ya je ya kawo dillalan gida aka fara cinikin gida, har da zuwa ya ce mata wai cinikin gida ya faɗa, don haka ta fara shirin tashi. Hakan ya sa ta buga waya ta kira Baffa Umar, wanda yaya yake ga mahaifinsu. Cikin 'ya'yan Modibbo maza shi kaɗai ne ke raye yanzu. Shari'a ta kai su sai da aka je Ringim aka yi family meeting aka yi wa Muntari tatas. Wannan karon hatta iya sai da ta nuna rashin dacewar abin da yake son yi. Cike da ɓacin rai ya bar Ringim yana jin haushin yadda Maryam ke winning ɗinsa duk ta inda ya ɓullo mata. Zuwa ya fara tunanin me zai yi ya bakanta wa Maryam rai, me zai yi Maryam ta yi kuka da hawayenta ta zo ta neme shi tana durƙusawa tana roƙon ya sassauta mata.
Ya jima yana tunanin abin da zai yi kafin zuciyarsa ta bashi amsa da Zaituna. Satin farko da aka kai Zaituna makaranta, kullum sai ta yi kuka, amma haɗuwarta da Bilkisu sai ta yi wa kanta karatun ta nutsu. Bilkisu mata maza ce wacce halittanta na mace ya fi na namiji yawa, amma yanzu an yi mata aiki ta koma mace. Sai dai akwai ɗan ƙaramin gemun da take da shi wanda take yawan cire shi, sai kuma muryarta da yake a buɗe kamar ta maza. Mahaifin Bilkisu makanike ne da ke aiki a Lagos, mutum ne da rayuwar wajen ya sa shi zama taƙadarin ɗan bariki. Bayan ta bayyana masa ‘yar da matarsa ta haifa mata maza ce, bai jima ba ya sawwaƙa wa Kande wacce bata san inda za ta je ba a faɗin Lagos. Daga baya ta samu wajen masu bara tana zama tana bara. Iyayenta sun rasu da jimawa, ‘yan uwanta ba su riƙe ta da kyau ba. Bilkisu ta taso cikin tsangwama da ƙyama. A shekarun Bilki 11 ne depression ya sa ta a gaba har ta kai ta yi yunƙurin kashe kanta. A wajen da take son faɗowa daga bridge ne wata mata ta ganta ta ceci rayuwarta. Madam Bisola ita ta inganta rayuwar Bilki, bata taɓa haihuwa ba kuma tana da dukiya, shi yasa take son yara sosai. Ita ta biya aka yi wa Bilki aiki aka maida ta mace, kuma ita ta sa ta a makaranta tun daga primary da ta ƙarasa zuwa yanzu da take secondary. Labarin Bilki ya taɓa zuciyar Zaituna sosai. Ashe ita nata kukan na jin daɗi ne lokacin da take kuka idan ana bullying ɗinta saboda ƙibarta. Ya za ta ji idan da ita ce Allah ya halicce ta kamar Bilki? Dole ta gode wa Allah bisa ni'imar da Allah ya mata. Akwai mutane da yawa irin Bilki da ba su samu privilege ɗin da aka yi musu aiki ba, kamar yadda mominta ke yawan faɗa mata cewa yadda take ƙin ƙibarta akwai masu nema ido rufe. Ta kuwa haɗu da wata 'yar class nasu mai suna Pelumi wacce ake kira Paper saboda sirantakarta. Yarinyar kuma ba sikila ba, ba komai ba, amma siririya ce har na muntahana. Ba ta da shape ko kaɗan, komai ya kwanta. Wasa-wasa kafin first term ya ƙare, Zaituna ta yi baki. Abu da zama da Yarbawa wanda ba ƙaramin iya yanka magana suka yi ba. Cikin ikon Allah, Zaituna ta maida hankalinta kan karatu sosai, ta cire damuwa a ranta. She wants to make her mommy proud, kamar yadda ta mata alƙawari. A lokacin hutu, tana murnar za ta je gida, sai ga Muntari ya zo ya ɗauke ta ya kai ta gidansa na Lagos. Wai a nan za ta yi hutunta, babu zuwa gida. Ta yi kuka kam, amma babu ruwansa. A ɗaya ɓangare na gidan akwai wasu maginanta Ibo da ya bawa haya, Mr. Emmanuel Okereke da matarsa Mrs. Florence da 'ya'yansu. A wajensu take wuni, don mai aikinsa sai yana gari take zuwa. A ɓangaren Maryam kuwa, da ta ga Muntari bai dawo da Zaituna gida ba da aka yi hutu, hankalinta sai ya mugun tashi. Tana tsoron kar ya je ya yi wa ‘yarta fyaɗe ko wani mummunan abu. Sai da Zaituna ta kira ta da wayar Mrs. Florence kafin hankalinta ya kwanta. Ƙarshe ta roƙi alfarma a wajensu akan don Allah su dinga kula mata da ‘yarta. Jan kunne sosai ta yi wa Zaituna akan duk lokacin da Muntari ya dawo ta yi hankali da shi saboda yana da matsalar ƙwaƙwalwa. A hutun second semester kuma sai ya yi abin kai ya taho da ita. Maryam ta yi niyyar da bai je ya ɗauko Zaituna ba, da kuɗi za ta tura wa su Mrs. Florence ta roƙe su su sa mata Zaituna a babbar mota Marcopolo ta dawo gida. Zama da mutane daban-daban, yare daban-daban ya sa ta ƙara wayewa in terms of socialization. Duk wani shiru-shiru da kunya da take da shi babu yanzu. Ita kanta Maryam ta ga positive changes a wajen 'yar tata, wanda ta san rayuwar boarding ce ta gyara ta haka. A wannan hutun ne kuma Hajiya Fatima, wacce Maryam ta zauna a gidansu lokacin da take law school a Abuja, ta kira ta tana gayyatar ta bikin autanta Mardiya da za a yi, har da cewa a taho mata da 'yarta Zaituna. Hajiyar na son Zaituna sosai, duk da an jima da rabuwa bata taɓa mantawa da Maryam ba, balle Zaituna da aka haifa a gabanta. Zaituna da ta ji za a je Abuja da ita sai ta fara murna, ta cika gida da ihu. "Lafiyar ki ƙalau kuwa?" Auwal ya tambaya ganin yadda Zaituna ke tsalle. Daga ji za a je Abuja da ita shine take wannan kauɗin. Saura a je a musu ƙauyanci. Zaituna ta buga hips ɗinta tana faɗin, "Ya Auwal, wuce nan kuma, wallahi wuce nan. Kika yi kauɗin nan kuma sai dai ki ji ki a silencer," Momi ta faɗa tana dariya. Ita kuwa Zaituna ta ce, "Haba haba, ai in dai ban je bikin nan ba, babu mai zuwa a gidan nan." Kayan anko da komai an ɗinka musu, measurement kawai suka tura dama, amma komai Hajiya ce ta yi. Bikin za a fara ne ranar Laraba a ƙare Asabar. Laraba za a yi bridal shower, Alhamis za a yi kamu, sai Juma'a a yi dinner. Ranar Asabar kuma za a yi reception bayan ɗaurin aure. Biki ne na manya saboda Mardiya ɗan wani ƙusar gwamnati za ta aura. Ranar Alhamis suka isa Abuja da rana inda ake ta shirye-shiryen kamu. Tun a gida Momi ta ce ba za ta je dinner ba, za ta je kamu da reception tunda da rana za a yi, ba ta yarda da zuwa dinner ɗin daren nan ba. Zaituna na ganin yadda ake ta shirye-shiryen zuwa dinner sai ta fara ƙunƙuni.
Ɗaki ɗaya aka ba su su uku, ita da Mommy da Junior da aka zo da shi. Tun da gidan ya watse, tsit kake ji. Maryam ta kwanta da Junior, ita kuma Zaituna na gefe tana jiran baccinta ya nisa sosai ta fita. Ta san ba za a rasa wanda suka rage ba su tafi ba. A hankali ta buɗe ƙofa bayan ta tabbatar Momi ta yi nisa da bacci. Tana fita ta fara baza ido ko za ta ga mutane 'yan zuwa dinner. Tana fitowa compound ɗin da takalmi a hannu, ta ga mota ɗaya tsaye ana jiran wata mata ta fito da ta yi mantuwa ta koma. Zaituna na zuwa ta kutsa kai cikin mota. Aka fara cewa ta fito don akwai wacce ake jira, amma Zaituna ta yi biris da su. Ta juyar da kai gefe tana turo baki. Suka yi suka yi ta fito ta ki, suna ta zage-zage. Ƙarshe da wancan ta zo haka mutum biyu suka zauna a gaba. Direba ya ja su sai Sheraton Hotel. Lokacin da suka fito sai ta tsaya saka takalminta. Ɗagowan da za ta yi ta ga sun shige sun bar ta. Ta tambayi security aka directing ɗinta zuwa wajen da ake event ɗin. Ta zo shiga aka sa hannu aka tare. "Ma'am, gate pass please." Ta yi saurin buɗe purse ɗinta don ta san cewa dinner ɗin card permit ne. Wayam, babu komai. Inna lillahi, ta furta a hankali. Ta manta katin a saman durowa. "You see, I'm a very very close relative to the bride. In fact, I'm the bride younger sister." Security suka zuba mata ido suna jin bayaninta. "I forgot the card at home. Please let me enter." "Sorry ma'am, for security issue we can't allow you to enter without your card." Bata zaci cikin su biyun akwai mai jin Hausa ba, don haka ta ce, "Don kakanku ba ku ga ankon gidan su amarya a jikina ba ne? Don kakanmu ko?" Ɗaya baƙin security ya faɗa yana jijjiga kai. "Ya subhanallahi, oga sir, ni ba abin da na ce ba kenan, cewa na yi." "Ki tafi kawai don ba za ki shiga ba tunda baki da kati, tunda dai abin naki rashin kunya ne." Ɗayan da baya jin Hausa ya tambayi me ta faɗa, shi ko ya masa bayani, shi ma ya jaddada mata in dai ba ta da pass to ta koma gida kawai. Ta haɗa hannu tana ba su haƙuri amma suka juya suka ƙi kallonta. Cikin takunsa mai cike da haiba da izza yake shigowa wajen. Da ka gan shi ka san yana cikin kwanciyar hankali domin fuskarsa shimfiɗe take da annuri. Ya kusa kaiwa wajen wayarsa ta hau ruri, ya ɗaga wayar haɗe da sallama a cikin muryarsa mai sanyi da saka natsuwa ga mai saurare. "One, two, three, go," Zaituna ta ƙirga a zuciyarta, ta kutsa kai za ta shiga ta ƙarfi saboda ta ga hankalinsu baya wajenta, amma tana kutsa kai hannunsu ya dawo da ita. Dariyar yaƙe ta yi ta ce, "Oh, ashe dai kun gan ni." Yana daga tsaye yana amsa waya bai san lokacin da murmushi ya suɓuce masa ba. Bai ji me ta ce ba, amma ya ga lokacin da ta fakaici idon securities ɗin za ta shiga, su kuma suka maida ta waje. Don duk jan balance da ta yi kafin ta yi yunƙurin shiga ciki suna kallon ta ta wutsiyar ido. "See this pikin fa, wai wayo zaki mana? Haba kawu, kana ɗan uwa Bahaushe amma ba za ka yi haƙuri ba?" "Ni ba Bahaushe ba ne, na dai zauna da Hausawa." "To ka gani, ai an riga an zama ɗaya." Shi yarinyar dariya ta bashi, da gani ba za ta wuce 16-17 years ba don girman jiki ne kawai babu shekaru. Tana cikin yi musu daɗin baki don su barta ta shiga ciki ya iso wajen. Suna ganinsa suka ƙame, da ganinsa ba ƙaramin mutum ba ne. Yana shirin fito da card ɗin shi, Zaituna ta matso jikinsa sosai har kamar za ta shige babbar rigansa ta ce, "Uncle Muhammad, ashe kana tafe," ta faɗa tana washe baki. Securities ɗin saura kaɗan su yi dariya saboda yadda Zaituna ta yi sun san ƙarya ne. Ta kalle su ta ce, "He's my uncle, we are family, baka ga idonmu ba iri ɗaya, same to same." Zai yi magana ya ji ta ce, "Uncle Muhammad, tun ɗazu nake jiran ka fa, sun ƙi bari na na shiga." Ta yi magana tana kallon sa, amma kwarjininsa ya sa ta yi saurin saukar da idanunta ƙasa. Ɗaya mai jin Hausan kam sai da ya fashe da dariya yana ganin uncle ɗin dole da Zaituna ta samu. Mutumin ya musu nuni da su barta ta shiga, don haka suka buɗe musu hanya. Suna shiga Zaituna ta juya tana musu gwalo, juyowar da za ta yi ta ga mutumin na kallon ta, ta yi saurin haɗe fuska ta ce, "An gode, amma ko da baka zo ba dama zan shiga don bikin gidanmu ne." Murmushi mutumin ya yi, ya yi gaba ya barta tana gyara ɗaurin ɗankwalinta. Tana shiga hall ɗin kuwa ta fara baza idanu tana neman Hajiya Fatima. Can ta hango ta ta ƙarasa wajensu tana dariya. Wani kujeran ta saka a wajen ta zauna cikin manya. Tunda ta shigo yake binta da kallo har ya ga inda ta zauna. Yadda ya ga ta sake a wajen tana taɗi tana dariya ya sa shi amincewa da batunta na cewa bikin gidansu ne saboda ankon tawagar amarya ta saka. Yana ganin relative ɗin amaryar ce. Ba tare da ya yi niyyar kallon ta ba, juyawar da zai yi ya hango ta tana cin abinci. In between mouthful tana surutu, ga cinyar kaza a hannunta an ci rabi saura rabi. "Yarinyar kam tana da abin dariya," ya faɗa a ransa.